ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ba mu da wadataccen lokaci, kuma da ya kamata paper biyu zan gabatar, ban san ya za a yi ba. Bari mu fara da wannan. Kafin mu je ga topic ɗinmu, na yi magana ɗazu har nake ba da wani ɗan labari akan cewa lokacin da nake Amir na Muslim Corpers Association of Nigeria National, wani ɗan uwa ya gayyace ni daga National Assembly, kuma ya roƙe ni da cewa yana neman wata alfarma, shine yana so na zaɓa masa wata wacce zai aura, amma kawai ya zama cewa duk irin zaɓin da na yi yana ya yarda da shi, amma sharaɗi ɗaya, kar ta zama Hausa Fulani. Shine kawai sharaɗinsa. Wallahi gayyata na yi musamman na je National Assembly, shine ga abu bukatarsa. Ko menene dalilin da zai sa a ce mutumin da ya reaching wannan caliber ɗin ya ce kawai yana son ya aure, amma wannan shine kawai abin da baya so? Akwai wani abu. Ɗazu na ƙara cewa to sannan kuma 'yan uwanmu da muke tare, sautari idan aka ce mace za a ƙaro mata kishiya, sai aka ce kuma in quote ana cewa wai ƙabila ko in aka ce, sai aka ce ƙabila, sai ta fita da hankali a ce irinta za a auro idan Hausa Fulani ne. Wai nan ma menene, me ake tsoron ƙabila ɗin da take? In fact, a mafi yawancin lokaci sai ka gama ita da take gidan tafi abin da suke cewa komai a irin tab ɗinsu akan wacce da za a auro, amma duk da haka tana tsoron wacce da za ta shigo. To menene damuwar ne? Akwai wasu abubuwa. Hakanan idan muka dawo kan 'yan uwa maza, sautari za ka rinka ganin mata wani lokaci za su rinka ganin irin yadda mazaje suke yin wasu abubuwa na alaƙa tare da matansu, waɗanda yana da wahala Bahaushe ko Bafulatani ya maka irin waɗannan abubuwa. Yanzu ko tsallaka titi za a yi, zai wahala Bahaushe ya kama hannun iyalinsa su tsallaka, ko wanda shi ba yana yi bane don baya ƙaunanta. Allah saka Amira ta faɗa, yawancin Hausa Fulani sai a ɗaki ne za a iya expressing soyayya. In aka fito waje, any alaƙa ta soyayya da take nuna ko tausayi ko wannan, sai ka ga ana zama reserve. Kuma wasu suna da amfani, amma wasu sun yi going to an extremist, sun kai wani hali wanda ya wuce iyaka. Akwai abin da bai saɓa wa shari'a ba ko ba zai lalata al'ada ba. Sorry, ina ta digressing. Wani lokaci ina secondary school, na dawo hutu na boarding ne nan, science school ne ba wani na, amma na zo gida, wata kanwar mu yar karama ta taho a guje za ta tarbe ni, sai na ɗauke ta, sai na wurga ta sama, sai na yi kissing goshinta. Akwai 'yan mata da suke wucewa a wajen, sai duk suka tsaya suna kallo na, saboda ana cewa ga saurayin da baya yi wa mata magana na, amma kuma ashe yana kissing. So wallahi duk ni kaina ban san suna yi ba, sai da suna tsaye da suka ganni, sai kuma duk sai na ga duk an tsaye ana, sai na zama abin kallo, sai na ɗauke ta muka, ba wani magana da za mu yi, sai na shiga cikin gida. Waɗannan duk wasu abubuwa ne da suke baƙi. To me muke fassara aure ne mu? Shin aure ya tsaya ne kawai a wajen miji da mata? To wannan shine makasudin topic ɗinmu, cewa beyond just a spouse. Ina fata an gane makasudin topic ɗin. Mun ta jin magana akan aure da fa'idodinsa. To amma kada kullum mu rinka tara hankalinmu wasu abubuwan da ake ƙoƙarin a koyar da mu. Sau tari ga Amira, in an zo wajen training, abin da mu a Hausa Fulani muka fi karkata shine tsaftanta, matantakanta, yadda za ta yi wa miji, waɗannan area muka fi damuwa da shi. To amma akwai wasu abubuwa na companionship da Su mu muna mace in ta samu aure, abin da aka ɗauka sai a ce ta samu miji. Su kuma ƙabilun da kuke kallo tana ɗauka ta samu partner in life. So don haka yadda kowa zai yi rayuwarsa tun farko, me abin da ka shiga da shi, concept ɗin da ka shiga da shi a auren, ita miji ta samu. So duk abin da ya shafi miji da mace shine alakarta da shi. Ita kuma wannan ta samu partner in life, so za su je su tsara rayuwa ne gaba ɗaya tare. Eh, wannan uba ma wai suna kaiwa ƙara wani, amma dai in general is more partner in life. Don haka za su tsara business ɗinsu tare, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za ta shiga wasu abubuwa, sai ya ga cewa eh, wannan ta zama masa positive in life. Wani lokaci kuma ku kuma sai a rinka ganin a maimakon haka watakila ta zama burden, dan abin da ma ya kamata ta yi na gida din ma sai ta gaza a cikin nan. To wannan shine makasudin wannan topic ɗinmu. I don't know, ni ban san ma ya za mu iya gabatar da paper ba. So the terms da suke cikin wannan, beyond dai mun san ana nufin beside ko addition. Spouse kuma mun san ma'anan menene spouse. Duk waɗannan ba su da wani muhimmanci. Multifaceted spouse, miji ko mata suna da fuskoki mabambanta, ba kawai magana na intimacy ba ne. Ya za mu iya gane wasu role na mace ko namiji waɗanda suka wuce abin da suka shafi alaƙa jinsiya, alaƙa ta soyayya, alaƙa ta ƙauna, alaƙa ta jinsiya da makamantansu? Me yasa mutane suka yi yin aure? Soyayya. Mafi yawan mata abin da yasa suke yin aure akan menene? In a natural set of soyayya ne. Maza ba koyaushe ba. Yana daga cikin bambancin philosophy da ya kamata kowa ya kalla, sai mun je gaba. Maza wani lokaci, ko kuma a mafi yawan lokaci, lust insu is higher than love, kamar yadda mata kuma love insu is higher than lust. Ana yin aure don companionship, ana yin aure don providing security for children, ana yin aure don legal status and financial security, kuma ana yin aure don social class. Ko ɗazu Amira tana gaya mana irin hatta ma ƙarin auren matanka nawa is a class a society. Ana yin aure domin addini. Akwai abubuwan da ba za mu tsaya yin bayani ba saboda ba mu da wannan, kuma abubuwa ne. Amma akwai natural intent na yin aure. Naturally, a ɗabi'ar ɗan adam, ko wane iri ne, musulmi ne ba musulmi ba, menene intent? Waɗannan su ne comfort da life improvement. Waɗannan su ne na farko, kamar yadda Allah ya gaya mana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wani important abu shine no one marries to only, underline, only sacrifice for the other. Ba shi bane, akwai wani abun da yake so a wajen ɗaya, shi yasa shi ma ya auren. Ina fata an gane. Ba kawai shi kenan shi abun da ya auren yau. So kai abun da ake so a wajen nan naka da yasa kai da ka aura ko ke da aka aura, to wannan abun shine mutuncinki, shine darajarki, kai ma shine darajarka. Shine ana son matsayinka na ka zama alƙayyum, tsayayye a gidanka. Sai ka kasa wannan, to duk yadda ka so ba za a iya maka da'ar da kake buƙata ba. Ba wani dabara da za ka iya yi a gidanka, ka yi compelling, ka yi tsawa, ka yi menene, nauyinka, mas'uliyarka ba ka saukewa, ba za ka samu abun da ita kuma ya kamata ta zama fasalihatu qanitat. Wannan biyayya din sai ta zamta rasa duk tsoron Allahnsa, duk imaninsa, duk faɗan da duk kyawun halayensa, akwai wasu abubuwan da in nature wani abu ne yake influencing ɗinsu. Zai iya ƙoƙarin sauke nauyinsa a shari'ance, yana iya ƙoƙarin kiyaye dokoki, amma akwai abin da ga ɗabi'a naturally ba zai iya yi ba. People marry because somehow they believe it makes life better. Za ku samu slides in ku daina damuwa, ku fahimci abin. Ina fata an gane. Masu kwafa su daina damuwa damun kansu da kwafa. Let's understand. Sai dai kuka ga ina faɗa abin da baya cikin nan, kuna da interest a kai, amma in abin da yake nan ne, kar ku damu da shi.
Menene goal of marriage a Musulunci? Wancan mun faɗa a ɗabi'a ne, ko manzo ma ya gaya mana tunkahul mar'ata li arba'a, ko duk an wuce wannan. Menene goal of marriage a Musulunci? A Musulunci, Musulunci ya zabge wasu abubuwa saboda yana ga ko ba a faɗa ba ma ɗabi'a ne, kamar yadda ɗabi'ar Musulunci a wasu abubuwan da dama baya damuwa da abin da ko bai faɗe shi ba, in nature ma ɗan adam zai je wannan, sai ya gawo maka abin da yake yana da muhimmanci. Na farko, giving birth to righteous child, samun ɗa na gari shine ba ɗan ba fa, a gane abin da ake nufi. Yawanci ana magana a haifi 'ya'ya, a'a, samun ɗa na gari shine manufa ta farko. Sannan na biyu, modesty and abstinence from haram, kama kai, ya zama cewa al'umma ta rayu al'umma mai tsafta, ba rayuwar dabbobi ake yi a cikin gari ba, a waje. To waɗannan su ne muhimman manufofi na aure a Musulunci. Na ce muku ku yi haƙuri, wasu wuraren da ya kamata na yi dogon bayani da wannan, but dalili, misali wasu dalilai a kayan giving birth da shari'a ta kawo, Allah ya gaya mana cewa wa min ayatihi, kamar yadda muka faɗa. Sannan ga hadisin Anas bin Malik da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake magana akan cewa al'ummar nan ta yi aure ta hayayyafa domin shi zai yi alfahari da yawan mu a ranar kiyama. To amma da wa za a yi alfahari? Salihi ko ba salihi ba? Yauwa, muhimmin abin da za a gane kenan. Ana ga ba wai manzo ba, ba kuma a lahira ba, ko a yanzu, ko uwa ko uba, ba wanda yake alfahari da ɗansa wanda ya lalace, ya zo yana boasting a cikin society, wane ɗana ne. Amma in ka je an yi abu kaza yana ce ai ɗana ne, to shi ɗin ya kai, shi yasa za a iya irin wannan magana. Na biyu muka ce modesty and abstinence. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Saboda me? Saboda kiyaye modesty. A shari'ar Musulunci har ta kai makura da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce mutum uku Allah ya alkawarin taimakon su. Ɗaya daga cikin su shine annakihul ladhi yuridu afafa, mutumin da ya aure babban makasudin yin aurensa don ya kame kansa. In wannan shine dalilin yin aurensa, Allah alkawari shi kuma ya ɗauka cewa zai taimaki wannan mutumin. To, significance of marriage an gaya mana a cikin sauran abubuwan da suka gabata. Marriage is a sacred institute a Musulunci. Ba ma'aure addini ne, saɓanin yadda wasu suka ɗauka suke kallon aure a wata mahanga. A Musulunci aure addini ne. Sannan marriage is a bond held together by mutual right and shared responsibility. Yanzu wani wannan da propaganda da ake ta yadawa a cikinmu shine 'yan arewa suna bautar da mata, ana kaza, ana kaza, ko har ma akwai slogan na ko mun bokare ne ko mene mene slogan ne? Eh, haka ne ko? Yawa, mun bokare. But in reality, waɗanda suke waɗannan da'awar, shin da gaske wannan manufar suke da shi, 'yanci suke nema mata, ko kuma wani abu ne daban? In ka kalle su za su iya baka amsa a haƙiƙani. Sannan kuma mu dawo wa in reality ma, da namiji da mace waye bawan wani? Eh, ɗazu malam ya mana magana, idan haƙoƙi ne wannan da wannan, nawa ya fi nauyi? Shi yasa Allah da kansa ma da ya gargaɗi Annabi Adam, ce masa ya yi bayan ya sa shi a aljanna, sai ya ce masa, to a hirɗinka kada ka yadda shaiɗan ya fitar da ku daga cikin aljannan nan. Sai me ya faru? La ya kuma min aljannati. Sai me? Fatashqa, sai kai ka wahala. Bai ce fatashqa ya sai ku wahala ku biyu ba. Na fata gane, fatashqa sai kai namijin. In dai kuka ka sake ku biyu aka fitar, ku biyun aka fitar, amma kai fatashqa sai kai ka wahala. Sannan abin da ake nema kuma a ɗabi'ar ɗan adam ba zai taɓa faruwa ba.
Idan aka sa mata suka bunkure, suka yi menene, in nature ɗan adam kuma zai janye ɗaukar nauyin da yake yi ne, sai a dawo yadda ake rayuwa a irin Western world. Shikenan, za ki ɗau ɗawainiyar gida kuma za ki yi na wajen, a wajen kuma 50-50 kuke. Yanzu kenan waye koma shan wahala? Shi ba zai dawo ya taimaka miki. Ko a America kun taɓa ganin cewa don tsabar ƙauna namiji ya ɗauki nauyin responsibility na gida? Sai dai a ce yana da kirkin ya dawo yana sa hannu ko? Wanda shari'a ta ba a taɓa yin haka ba, ce miji a gida shi yake girki, shi is natural, ba zai yiwu ba. So ba za a canja ɗan adam ya koma haka ba. Akwai abubuwan da they are natural laws Allah ya sa su, ya riga ya gina. Duk yadda kai, sai in ka karya kai ne zaka azabtu. In mata suka matsa, daga ƙarshe bautuwa za su ƙare kamar yadda ake bautar da su. So it is a social contract with wide varied responsibility. One important thing is it is active and complementary partnership. Ba rayuwa ba ne wanda ɗaya zai shantake ni zan hole, ba haka ba ne. Kowa sai ya taka rawarsa sannan abun zai tafi daidai. Shine being is active, it's not passive. Ba passive mutum. So don haka a aure miji ba zai yi wa mata gadara ba, mace ba za ta yi wa namiji gadara ba, don kowa abun da yake yi ɗayan ba zai iya yin sa ba. Shi yasa what man can do, a man can do better. What woman can do, a woman can do better. What the other one can do, the other one cannot do it better. Inna sa'yakum la shatta. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Wa laysa dhakar kal unsa. So wannan ita ce ka'ida. Ba wai namiji shi ba zai iya ba, wai maganar mace ba za ta iya yin abin, a'a, namiji ma ba zai iya yin abin da mace za ta yi ba. Wannan ai ko yara aka barka da shi zaka gane ba za ka iya yin abin da za su yi ba. Ba haka ne ba? In aka bar maka su ranar sai na fita a gida nake aiki, amma za ka ga mace a gidan tana yi, tana ayyukanta duk, ta yi fulfilling ayyukanta na gidan kuma ta yi renon yara. Ba za ka iya ba. Bare a ce yanzu da juna biyu ka je ka yi, ka je ofis ka da. Ok, mu tsallake wasu abubuwa. Wannan da za ku same su, wasu za ku karanta su saboda ba lokaci, a yi haƙuri. Zaɓen mace. Idan mun fahimci wannan, akwai abubuwa da dama da na tsallake, na ce muku za ku same su, wasu kuma in kun karanta za su wannan. Idan mun fahimci wannan, to ya ake zaɓen miji ko mata? Shari'ar Musulunci sai ta koyar da mu, Allah ma'aiki sallallahu ta'ala, Allah yake cewa marry among women whom or who lakum lakum ko so a zaɓi waɗanda suka zama kuna ganin ba tsaba ba wai kawai a who seem good to you. To ya ake kallon wannan? Su waye ne ake ganin cewa they are good? Hadisin Jabir, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ga Jabir ya yi aure, sai yake tambaye shi, ka yi aure? Ya ce e. Ya ce halla bikira? A ya ce budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Sai yake ce masa halla bikira tula'ibuha wa tula'ibuk. Ina ma a ce budurwa ka aure. Ɗabi'a yake ma'aiki yake masa magana. A ɗabi'a saurayi kan wace mata ya aura? Budurwa. So ya za a kai kana saurayi yaro kuma ka ce ka auro bazawara? Wannan ɗabi'a ne. Me yasa baka auro budurwa ba, yar uwarka karama, za ku yi wasa, ku tula'ibuwa wa tula ta maka wasa, ka je ka auro ta babba? A wani wajen ma yake cewa budurwa wanda yawun bakinta zai shiga bakinka kai ma wasa da yake nufi. Sai Jabir ya ce masa a'a, mahaifina ka sani ya rasu kuma ya bar min ‘ya'ya, ai mata, ƙanne, ina da ƙanne mata har tara. Sai na yi tunanin yanzu idan na ɗauko yarinya to na ƙara ƙannena sun zama 10 kenan. Da fata gane. Sai yake tunanin yanzu ba waye zan samu da zai taya ni, kun ji maganan da nake ko, ɗaukan nauyin nan na waɗannan ƙannan nawa. To kenan a ƙarƙashin wannan cewa idan mutum zai aure, compatibility yana da muhimmanci.
Ka tsaya da farko kai kanka ka gane kanka da bukatunka. Ba abin da yawanci maza naturally they are carried by illusion. Namiji kyau da wane ne sukan ɗebe shi, sai ya tsammanin kyan nan zai zo ya masa abin da yake so a cikin gidansa. Mace social status na namiji yakan ɗauke su, sai su yi tsammanin wannan kwanciyar hankalin da nutsuwan za su samu a ƙarƙashin kuɗi da social status class na wannan. Wallahi duk ba haka ba ne. Tsaya a kalli haƙiƙanin wannan da za ka auren, yana da qualities ɗin abin da kai kike bukata. Kuma ba lalle abin da nake bukata shine abin da malam yake bukata ba, ba lalle abin da malam yake bukata. So kar mu rinka wannan. Shi yasa ma wani lokaci nakan ce, idan kai istikara sai ka ga wata da kake so, ko ke wani da ya zo yana son ki, kin istikara sai abin bai yiwu ba, kar ka ce wa shi ba mutumin kirki bane. Ba haka abin yake nufi ba. Wataƙila you are not compatible. Being not compatible doesn't mean the other one is not good. Ina fata an gane. Compatibility is something different. Mu gane wannan. To compatibility din yana da muhimmanci. Akwai wacce za ta iya zama compatible to wancan kuma za a yi daidai, amma a wannan wajen kuma she will not be compatible. So a gane wannan. Haka nan Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana maganan akan cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Waɗannan maganan ma'aiki sai ya mana gargaɗi a ƙarƙashin wannan hadisin da na faɗa da wancan hadisin cewa ana aure don abu kaza da kaza. Sai ya ce alaika bi zatid din, kai mai yin aure namiji ma iyaye kuma sai ya ce musu, to ku kuma idan salihi kuma mai addini a mai halaye ya zo, idan kuka ƙi bashi, to kuma takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗannan duk me suke nunawa? Cewa shari'ar Musulunci ta karkata duk a cikin abubuwan da za a kalla, abu biyu su ne da suke da muhimmanci. Asalinsa ɗaya ne, amma ana faɗan ɗayan don ya zama an fito da shi fili, shine addini. To amma in ka ce addini, addini da halaye suna tafiya tare. To amma wani lokaci in an faɗa wani zai kasa fahimtar me ake nufi da addini, sai a ɗauka yawan karatun Ƙur'ani, mahaddaciya ce, mahaddaci ne, tana saka hijabi, har niƙabi ma tana sawa, ai yana da gemu, har tsangalallen mijinki, rayuwarsa ta zama mai sauƙi, happier, healthier and more fun. Ba wai kawai yanzu ba waɗancan maganar rayuwa, kowace mace aka aure ta mace ce, kuma duk namijin da aka aura namiji ne. So a nan babu disparity. Mu gane wannan formula: duk matar da ka aura sunanta me? Mace. Duk namijin da aka aura sunansa me? Namiji. To ba a nan disparity yake ba, major disparity a nan yake ba. Wanda zai iya yin wasu abubuwan da saɓanin wancan, saɓanin bedrock, to a nan irin abubuwan suke. Wancan kowace sai dai in ba a tarbiyyantar da, sai dai in ba ta da hankali, sai dai in ba shi da wannan shine. Amma naturally waɗancan abubuwa ne guda. Shine Larabawa suke ce albudu wahid, tsokar ɗaya ne. So babu wani bambanci. Ko da akwai bambanci, is not that significant, ba shi ya fi muhimmanci ba. Amma halayya da wasu abubuwan da suke tattare da su suna da muhimmanci. Reflect on how being married to you will positively impact in his self-esteem. Ana magana maza sukan yi aure don matsayi da to za ki ƙara masa mutunci in ya aure ki. In ka aure ta, ita za ka ƙara mata kima a cikin familinta da daraja a cikin familinta. Za ka yi abubuwan da za su ƙara mata waɗannan. Ya family relationship zai ƙara inganta family relationship ɗinka? Kar zuwanta gida zai ƙara sa da kai da 'yan uwanka da iyayenka ya zama cewa darajarka ta ƙaru a wajen iyayenka da 'yan uwanka. Ita ma da ta aure ka yanzu darajarta zai ƙaru a wajen iyayenta da kuma 'yan uwanta saboda tana tare da kai. Ko kuma dalilin yin auren ku zai zama matsala a extended ko kuma families ɗinku specifically. Be honest. Will marrying fulfills his or her needs and desire? In ya aure ki ko ya aure ka, zai abun da yake buri, watakila in an zo ana hira kan dan faɗi wasu abubuwa, za ka iya wannan abun ka yi fulfilling ɗinsu? Irin waɗannan tambayoyin mutum shine zai yi wa kansa. Idan yana da wannan, shine in ya shiga cikin gidan auren zai iya taka rawar da take da muhimmanci. Ina fata mun gane.
Amma ba kawai in mutum ya shiga ya ɗauka cewa to shikenan an yi aure babu komai, ita mata ce, ni miji ne, na yi cefane, ita ta yi girki ta ba. A'a, akwai wasu muhimman abubuwa da suke da muhimmanci da ya kamata mu wannan. Remember that marriage is not just about being a spouse. It is a profound connection that shape life and contribute to the betterment of the society. Wajen shaping life ɗinku, hatta ma ya gidanku zai zama, wani gudunmawa a irin wannan auren za ku ba wa al'umma gaba ɗayanta a irin wannan auren. Yanzu wannan auren idan aka haɗa wance da wance, are they compatible da za su iya ba da gudunmawa a society irin wannan auren? The many hat of spouse. Miji ko mata suna da matsayi ko kuma rawa da suke taka, ko suna da huluna mabambanta. Ba wai ana kallo, ba kina kallon mijinki bane kullum da sunan miji, shi kuma ba yana kallon matarsa bane kullum da sunan mata. Husband and wife za a yi rayu, haka kuke a wannan dama aure kuka yi. But a wani lokaci yana mijinki da matarka sukan taka rawan brothers and sisters, yan uwa ne a musulunci, kuna tare. So yanzu a gidan auren a wani lokaci mu'amalantarsa da zaki ba mu'amalanta kawai na miji ba ne, ba mu'amalanta na wannan ba ne. Mu ɗauki ƙadiyyar Sayyidina Ali da Fatima, lokacin da ɗan wani abu ya faru a tsakaninsu, sai shi kuma da ya fusata sai ya fita, sai ya je kwanta a masallaci. Sai aka yi sa'a ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya zo gidan. Da ya zo ya samu Fatima, yana shiga da ya kalle ta sai ya fahimci akwai matsala. Kun ga yadda ake ka kalli mutum kawai sai ya gane, sai tambaye ta, aina ibnu akiki? Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ai yana masallaci. Sai manzon Allah da kansa sai ya je ya ce, "Qum ya Abat Turab, qum ya Abat Turab, tashi ya baban turbaya, tashi ya ba." Shikenan bai ce masa komai ba. Yanzu ya yi fushi da yarsa, ya ga shi ne ya zo har ya biyo shi har masallaci, duk da bai ce masa a da ya zo yana har yana masa wani suna Abat Turab. Shikenan wannan is enough, an ba shi haƙuri. Mu rinka gane wasu abubuwa. Yanzu babanta ne zai zo kuma yana matsayin ma'aiki, sannan ya zo har ya zo masallaci har ya tashe ni, to ai matsala ta riga ta ƙare. Ina fata mun gane. Shikenan har ma ya zama na cewa ba inkiyar da Sayyidina Ali yake jin daɗinta irin ka ce masa Abu Turab, Abu Turab. Don haka matarka kuma sahibarka ne, friend ɗinka ne. In fact, ƙur'ani ma da yake maganan yawma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, sai ya ce me? Duk abokananka ba wanda ƙur'ani ya kira. A ce duk cikin abokantaka da kake da shi, waye best friend ɗinka? Ke kuma waye best friend ɗinki? Kar ki rinka yaudaran kanki kina da wata kawa da zaki wata shawara da ke har kuma ku tattauna. Tana a ɗazu Amira tana magana, idan aure ya aure har za ki rinka magana a kayan wani ra'ayi na iyayenki. So the closest mutum to you is your husband, the closest mutum to you is your wife. Ita ce sahibarka. In ana magana a rayuwa waye sahib, to ita ce sahibarka. So don haka a rayuwar ba koyaushe za ki rinka ganin mijinki a sunan miji ba ne kawai. Wannan kawar da kike tunani, he is more closer to you than anybody. Iyayenki ma is more closer. In kuka samu saɓani, in kuka gaya wa iyayenku, akwai abin da su za su ta kare ku kuma za ku magance kayan ku, ku ci gaba da rayuwa. Kuma haka ake so. So don haka ba komai ake wannan ba. Colleague ne kuma, abubuwan da kuka sa a gaba kuke ƙoƙarin ku cimma tare ne. Partner ne kuma, tare da shi kowa yana ba da gudunmawa a cikin tafiyar da kuke yi. Haihuwar 'ya'ya tare kuka samu 'ya'yan nan, renon 'ya'yan nan ba shi kaɗai ya rena ba, ke kaɗai ke tare kuke renon su. So partner ne, neighbor ki ne, ba wani wanda yake zaune da ke as close as possible to him. So duk wani makusanci da yake kusa da ke, duk wani makusanci da yake kusa da kai da kake tunanin zaka girmama shi saboda kusancinka, ko yana da haƙƙin maƙwabtaka kamar yadda shari'a ta ce, da mutum na farko da yake da haƙƙin kusantaka da kai shine wa? Matarka. Sannan confidence, ba wani wanda yake kake da nutsuwa, kake da tabbaci mai rufa maka asiri, Wanda yake ƙawata ka, ya yi presenting ɗinka to the world in a better look kamar matarka. Haka ke ma ba wanda yake rufa miki asiri, yake presenting ɗinki to the world in a better look kamar mijinki. Shi yasa ma Ƙur'ani ya kira mai hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. So sa'ad da kuke da irin wannan, sai ya zama ku da kanku kuma wani lokaci za ki furta, ba larura ba, ba komai ba, za ki furta wani abu na ƙarancin mijinki, za ka furta wani abu na ƙarancin matarka. To me kake a wannan lokacin? Ai libas ɗin kake ya idan ta sauka, to kai suturar, kaman kai ne ka ce wannan suturar ba ta da kyau, ta dame ni, sai ka yaga. To asirin waye tonu? Kana yaga suturan ka, waye ne ya fito tsirara? Kai ka fito tsirara. Kina yaga suturan ki, waye fito tsirara? Ke kika fito tsirara, asirin ki ne ya toru. So duk wani abu na kima da daraja da ɗaukaka da matsayi, idan mijinki ya sauka, kin sauka. Duk idan matarka ta yi ƙasa, ka yi ƙasa. Don haka confident ɗinka, ba ka da wani wanda ya wuce matar, ba ki da wani wanda ya wuce mijinki. So don haka miji ko mata suna da rawa da yawa, suna da huluna da yawa. Ba koyaushe ba ne in ya miki abu ko kika yi abu za ku rinka kallon juna a matsayin cewa ai miji ne ko mata ne. Akwai wasu gwarzantakan halayya ko kuma da yawanci ba a cika yawan rera su ba dangane da aure. Kamar yadda na faɗa, ko mu ma a al'ada mun fi magana akan abin da ya shafi wasu abubuwa keɓantu, amma ba ma taɓo abubuwan da faɗinsu. Spouse, they are teammates. An fahimta? Team, an san team ko? To spouse, they are teammates. Team ne suka haɗu kuma they are mate, suke collaborating in life and love. So suna teammate ne da suke collaborating in L square, life and love. Shine asalin abin da ake buƙata a fahimta a aure, ba kawai waɗancan abubuwan da ake magana ba. Ki ɗauke mijinki is a teammate, ka ɗauki matarka as a teammate. Sannan me kuke collaborating? Kuna collaborating ne akan life and love, a kansa kuke collaborating. Don haka marriage is a source of love and intimacy, of course mun san wannan. Support and strength, shi wa aure ɗin. Sannan friendship and partnership, sannan guide and inspiration. Duk a wannan a cikin gidan aure ake samun waɗannan abubuwan. Don haka be friendly to your spouse. Akwai abubuwa da dama da in an ce be friendly to somebody da ya kamata a wannan ɗinsu. Zan tsallake. Long lasting marriage. Idan aure zai ɗore, waɗanne irin abubuwa ya kamata a ce an ba su muhimmanci? A fact of any long-term relation is that a harkar aure abu na tabbatacce shine romance dwindles. Idan an yi aure kawai don sha'awa ne, to lallai wannan auren yana da matsala, zai zo ya samu tikewa a wani waje, saboda romance koya aka kai yana dwindling, yana sauka, yana faɗuwa, yana yau yayi ƙasa, yau yayi sama. Sexual desire comes and go. Ba koyaushe ba ne sha'awa ita ce muhimmin abu a wajen mace, ba kowace ba ne sha'awa ita ce muhimmin abu a wajen namiji. So ba shine abin da ya kamata kawai a kalla ba. A life just happens sometimes. Rayuwa wani lokaci takan canja. A kalli waɗannan abubuwan da da su ne aka ba wa muhimmanci a lokacin aure, ya dirje ya zaɓa, ta dirje ta zaɓa. In kuɗi ta nema yanzu ya sauka, in ma shugabanci ne yanzu ya dawo ba kowa ba, ko menene. Life just happen, rayuwa tana canjawa. Ina fata an gane. So idan duk aka ɗora, shi yasa manzo da irga mana tunkahul mar'ata, waɗannan duk sauran suna canjawa. Kar mutum ya yaudari kansa. Duk wani abun da ka ɗauyi aure da shi, to zai iya canjawa. So don haka to ya me ya kamata a yi? So it is best to have someone you can count in other ways when things happens.
Yana da kyau ka samu mutumin da za ka aura wanda za ka sakankance ka nutsu, ko yaya ta juya, wannan kan muna tare kuma ba zai jifa da ni ba. Matarka da za ta kiyaye maka wannan amana, mijin da zai kiyaye miki wannan irin amanar, shi ya kamata a ce za ki aura. Kar a damu da wannan. Shi yasa wani abu, watakila maza idan suka yi aure na farko, idan suka tashi na biyu, za ku tarar da da dama daga cikinsu ba kuma kyau suke nema ba. Saboda me? Ko dai mu ce experience, ko kuma a ce sun horu. Ko da abin da suka nema sun ga ba shi kaɗai. Yanzu na ba ku labarin wani, da abin da suke kallo sun ga ba shi ba ne, yanzu kuma suna ganin wasu abubuwa da suke bukata. So don haka a kalli wannan. So you should be marrying someone who is not just an ideal romantic partner for you, but also your friend. A long-lasting marriage often requires spouses to remain supportive, resilient, collaborative, and conquer challenges as a team. Mun riga mun faɗa. Rayuwa, musamman yanzu irin halin da ake ciki yanzu ɗin nan, a gidaje da dama idan ba haɗuwa za a yi a matsayin team ba, abubuwa da yawa za su iya rushewa. Wasu abubuwan za a wannan. To wane ne ideal husband and wace ce ideal wife? In an ce za a samu wata mace wanda ta kai makura, wani miji wanda ya kai makura, a good husband is he who is regard who are a who good husband who is regarded as the best of people. Saboda manzo ya nuna mana cewa mafi alkhairi a cikin mutane shine wa mafi alkhairi a cikin gidansa. To waye irin wannan mutumin? Shine mutumin da ya zama kind and kuma yake maintaining his family. Sai ka zama you are kind to them, and duk abubuwan da ya kamata a yi na maintaining family din kuma kana shouldering wannan responsibility din. Idan ka gaza a ɗaya daga cikin waɗannan, ko kana ɗaukar responsibility gidanka amma you are not kind to them, you are not good husband. Idan you are kind to them amma kuma akwai nauyin da ya kamata ka ɗauka ka gaza, you are not the good husband. Sai ka haɗa waɗannan halayya guda biyu. Shi yasa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, a haƙuri, wani lokaci ina jin waye ne cikin sabon nan ya zo yana raha yana dariya, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake ce masa, idan kana yin haka a cikin iyalanka, Abu Huzaifa ne ko? Haba, wannan ai sanannen labari ne ko? Ya salam. To ina jin Huzaifa ne, ɗaya daga cikin sahabbai. Manzo ya ce idan kana yin haka a gidanka, kawai ka zama a cikin mutane kana annashuwa kana raha da kowa, to kai ɗan aljanna ne. Yanzu kawai annashuwa da raha idan mutum yana da iyalansa ya zama ɗan aljanna. To ita kuma mace wace ce ideal, a good wife that is considered to be the best asset? Manzo ai ya nuna mana cewa ba wani asset da mutum zai samu a nan duniya wanda ya kai a good wife. To wace ce wacce take da wannan? Shine wacce take she is loyal, contented and trustworthy. She is loyal. Shi yasa manzon Allah ma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a wani hadisin ya ce idan aka mata umurni za ta yi, idan baka nan za ta kare maka amanarka. And she is contented, ta wadatu da abin da kuke da shi, ba wacce ba ne ta kuna da shi amma tana rawar ido, tana kallon can, tana bothering ɗinka da abin da baka da shi, kuma ta san kana ƙoƙari. She is contented. Akan wannan dalilin Annabi Ibrahim ya ce wa Annabi Ismail ya saki matarsa ta farko, saboda kawai ta gan shi ya ce ya kuke, ta ce ai kaza, muna da wahala kaza, muna kaza kaza, sai fahimci she is not contented, kuma ba ta rufa mijinta asiri, tana kaza. Sai ya ce to idan mijinki ya dawo ki ce masa ina gaishe shi, kuma ki ce masa ya canza ƙyauren ƙofar ɗakinsa. Da ya dawo tambaye ta wani bako ya zo, ta ce eh mai sifa kaza, ai ma ga saƙon da ya bar maka, wani tsoho ya zo kaza kaza. Matarsa ta biyu kuma da Annabi Ibrahim ya zo ya gani, ya tambaye su ya rayuwa, Ina mijinki? Ta ce ya tafi nema mana abinci. Ya rayuwa? Ta ce alhamdulillah. Ta ce to in ya zo ki ga. Ta ce ba za ka tsaya kaɗan ci? Ya ce yanzu kuna da abin da za ku wani? Ta ce akwai. Sai ya ce to in mijinki ya dawo ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce ya tabbatar da dokin ƙofarsa kuma kaza. Da ya dawo shi ma sai da ta fara sifanta wani dattijo mutumin kaza ya zo, ga saƙon da ma ya bari. Ce to ai wancan zaki abi ubana ne, kuma ya ce mu zauna daram muna nan. So don haka a good wife sai ta zama tana da waɗannan musamman. Na keɓance waɗannan a cikin halayya saboda an faɗi guda uku ɗin nan. Some important quote, ai haƙuri. Wani lokaci akwai wannan: "Never by Allah, Allah will not never disgrace you." Wa ya faɗi wannan magana? Eh, lan yukhzika Allahu abada. In na faɗa da Larabci watakila an sani ko. Wa ya faɗi wannan? A wannan irin yanayi? A lokacin da manzon Allah a matsayinsa da namiji ya ruɗe, yake ganin tashin hankali ya zo, waye ba shi confident? Waye solace insa? Waye fitar da ya tsamar da shi daga cikin irin wannan? Misalan nan suna da yawa. Sai kin zama wa mijinki haka. A wasu lokutan ke ne za ki zama za ki iya taka irin wannan rawa. And no, Allah did not substitute her for me with who is better. Waye faɗi wannan? Manzon Allah. Akan wa yake magana? Me yake nufi? Maimaita ma ya hassa uku. Wa kuma yake gayawa? Kuma mun san waye matsayin Aisha. An tambayi manzon Allah, wa ka fi so? Ya ce Aisha. Amma ita Aishan da ta shiga gonar Khadija ta ce, ba da Allah, manzo Allah bai canja maka ya saka. A ranar ya ce mata wallahi layu menene me nassin yadda manzo Allah ya faɗa ko na manta, ko la yughayyira ko lam yubaddilani Allahu khairan minha aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yayi maimaita mata sau uku. Daga ranan tace daga ranan ban ƙara yin magana a kayin Khadija ba, an sha ta layi. Riƙe amana kenan. Yanzu manzon Allah ya san wace ce Khadija, kuma yana kiyaye alfarmar Khadija har bayan rayuwarta. Sai ka zama matarka haka, ba tana da rai ba, ta ji cewa in yau za ta mutu tana da alfarma a kanka ko da ba ka ba tana da rai ba. I have been to you as Abu Dhar was to Ummu Dhar. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah. To who? Aisha. Wannan ba sai na tsaya. The excellence of Aisha over other women is like the excellence of tharif over the other type of food. Shi ma wannan manzo ne ya faɗa wa Aisha. Har ila yau da Jibril told me, take back Hafsa because she fast frequently and perform long prayer at night. Wa ya faɗi wannan? Jibril ne. Akan wa? Akan Hafsat. Yanzu akan me ake bukatan a dawo da Hafsat gida? Saboda tana azumi, tana yin sallah, kuma matarsa ce a cikin gidan aljanna. Wannan me yake nunawa? Akwai qualities daban-daban daban-daban da miji zai iya zama yana da shi, mace tana da shi. Sai manzon Allah ya gaya mana wani abu cewa almu'min la yufarriqu mu'mina. Mumini musulmi baya taɓa rubuwa da mumina musulma ko da ta ɓata masa rai. To kuma ai ta masa halaye kyawawa, in ta yi masa ɓacin rai ɗaya, ai ta yi kyawawan halaye aƙalla guda tara, sai ya ɗauki wancan sai ya lulluɓe wannan. Mijinki mutumin kirki, yanzu ya miki abu, eh, ya fi sisin ɗinki, ya tayar miki da hankali, amma dai a ƙashin gaskiya abu nawa kuma yake miki? Sai wannan ya zama tashin hankali, sai ki ɗauki waɗancan abubuwan, sai ki danne waɗannan abubuwan. Almu'min, mumini baya taɓa rabuwa da mumina. A ƙarshe, life goes beyond love and affection. It is a bond held together by mutual right and shared responsibility. It is a social contract with wide and varied responsibilities and duties. It is active and complementary partnership. Ba za mu wannan ba. May your union be blessed and may you find comfort and companionship in each other.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.